Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump an yi yunƙurin sauyawa ma'aikatar tsaro ta ƙasar Amurka, wato Pentagon, Department of Defense, suna zuwa ma'aikatar yaƙi. Shugaban ƙasar Amurka a ranar 5 ga watan Satumba ya yi umarnin sanya hannu a wata babbar takardar oda wadda ta kasance na sauyawa sunan Pentagon, wato Department of Defense ta ƙasar Amurka, zuwa komawa ma'aikatar yaƙi, ma'ana Department of War. Amma me hakan yake nufi? Wannan umarni da aka zartar kai tsaye zai iya komawa yayin da ake kiran ma'aikatar ta tsaro zuwa komawa ma'aikatar yaƙi. A hukumance a ƙasar Amurka, za a iya kiran ma'aikacin Department of Defense zuwa yanzu a matsayin jami'in ma'aikatar yaƙi a hukumance. Wannan yanzu ya kasance shine rubutattu a cikin takaddun jawabai da ofisoshin gwamnati a ƙasar Amurka, amma hakan ba yana nufin sunan Department of Defense zai iya gogewa daga bakin jama'a a nan kusa ba. Yayin da aka ayyana cewa canjin sunan a hukumance dole yana buƙatar zaman majalisa, wato Congress, domin tabbatar da abin a matsayin doka, ba wai iya umarnin shugaban ƙasa ya wadatar ba. Dalilin wannan sauyi, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa sunan Defense ya yi matuƙar gazawa ta yadda baya nuna kwarjini, yayin da sunan yaƙi War zai fi ayyana matuƙar ƙarfi da izzar sojojin Amurka tare da nasarori da galaba da ƙasar take samu a duk yaƙin da ta ayyana shiga cikinsa. Pete Hegseth ma, wanda ya kasance jami'in tsaro a ƙasar Amurka, ya ayyana cewa canza sunan zai taimaka matuƙa wajen dawo da ethos hot, ma'ana ruhin makiya, a yankunan ƙasar Amurka, ta yadda ƙasar za ta zama mai kai farmaki ce da cikin ƙarfi da izza, ba wai ta iya tsayawa a iya kariya kaɗai ba. Kafar ta Pentagon ta ƙasar Amurka ta yi sauri gurin canza dukkanin waɗansu takardu da suka haɗa daga na yanar gizo da kuma takardu na karta kwana na yau da gobe, yayin da hatta sunan da ake searching ɗin ma'aikatar a kafafen sada zumunta ya koma Department of War, sakamakon a da ana kiranta da Department of Defense. A cikin wata sanarwa da kafar yada labarai ta Reuters ta ayyana, ta ce za a samu matuƙar ƙarin shigowar kuɗi a cikin sauye-sauyen na ƙasar Amurka, kasancewar ma'aikatar ta Pentagon an canza mata hatta uniform, takardu tare da tsarukan ayyuka na yau da kullum. To sai dai ra'ayoyi daga ɗaiɗaikun mutane suna ganin tamkar wannan wani ci gaba aka samu a ƙasar ta Amurka, yayin da suke ayyana cewa wannan lamari da na sauyawa kafar Pentagon suna zuwa Department of War, ma'aikatar yaƙi, zai ƙara kwarjini da a ruhin makiya, musamman a makiya ƙasar Amurka, don ganin cewa sojojin da ƙasar Amurka a halin yanzu suna shirye na shiga cikin yaƙi a duk lokacin da hakan ya taso, ba wa iya tsayawa cacar baki da kuma yunƙurin kariya ba. To sai dai a cikin wani sharhi da wani ɗan jarida ya yi a kafar Washington Post, ya ayyana cewa wannan sauyi na iya ba da amfani matuƙa, musamman biyo bayan tura jakadun wanzar da zaman lafiya da ƙasar Amurka take yi a cikin gida da kuma waje, a yayin da lamarin tsaro ke ƙara ta'azzara a cikin manya-manyan biranen Amurka, inda ya ayyana sojojin ƙasar ta Amurka za su iya ƙara samun kwarjini, musamman a idanun masu aikata laifuka, kasancewar yadda sunansu ya koma a halin yanzu. To sai dai masu suka al'amarin suna ganin cewa wannan lamari ne fa mara amfani wanda zai iya jawo ƙasar Amurka ƙarin rasa kuɗaɗe tare da ayyana ta a duniya a matsayin wata ƙasa mai son yaƙi. So amma a cikin ɗan takaitaccen jawabi an ayyana cewa ƙasar ta Amurka ta sanya hannu akan dokar ƙudurin da zai sauya wa ma'aikatar suna daga Department of Defense, ma'aikatar tsaro, zuwa komawa Department of War, ma'ana ma'aikatar yaƙi, a cikin 5 ga watan Satumban nan da muke ciki. Dalilin sauyin sunan kuma ya kama domin nuna ƙarfi da izzar sojojin Amurka tare da dawo da ruhin yaƙi a cikin zukatan sojin. Sai dai tasirin abin ya haɗa da sauya uniform, canza tsarukan aiki a ma'aikatar da kuma canza sunannakin yanar gizo na ma'aikatar, wanda hakan akan zargin cewa zai kawo ƙaruwar karkashe kuɗaɗe daga lalita ƙasar Amurka. Sai a ɓangare ɗaya, har yanzu dokar tana buƙatar sahalewa daga majalisun dokoki domin ganin an tabbatar da abin ya koma zuwa ƙudurin doka a hukumance.